Nan ma wani masani harkokin tsaro a Najeriya ya ja hankalin gwamnati da a koma tsarin baiwa ɗaliban da ke yi wa ƙasa hidima, wato NYSC, cikakken horon sojoji domin shirin ko ta kwana, duba da matsalar tsaro da ƙasar ke fama da ita. Mai fashin baki Umar Ahmad Babane ya bayyana haka biyo bayan wasu 'yan ƙwallon ƙafa na ƙasar Iran da suka koma gida domin taimakawa ƙasar su a halin da take ciki na yaƙi a yanzu. Yana mai cewa dai daman Najeriya na da irin wannan tsarin, amma kuma ba a assasa shi yadda ya kamata.
To mu ma Najeriya muna da irin wannan system ɗin. Abin da ɗaya daga cikin system ɗin shine NYSC, creating ɗin NYSC. Creating ɗin NYSC dama shine a ba ma matasa waɗanda suka gama karatu na university, a ba su ɗan kaman partial military training. Shi sa ake zuwa camp na sati 2 a ba su wannan physical training ɗin da kuma kaman drill na parade. Mu abin da ya sa ba a faɗaɗa a training ɗin, wasu ƙasan suna yin NYSC ɗin yana kaiwa shekara ɗaya. Suna samun kaman full military training wanda daga baya kana iya selecting ɗin kuma field of experience ɗinka wanda da ka je ka ci gaba da aiki a kai. Amma kuma wannan basic ɗin da aka baka na training ɗin to yana ci gaba. To mu Najeriya gaskiya bamu da wannan trade ɗin, shi sa aka tsaya NYSC ɗin ya tsaya a sati 2 a baka wannan training ɗin kuma ka samu wannan ɗan basic ɗin na military training, tunda sojoji ne suke training ɗin wannan. Shi sa ma da ka ga director ma na NYSC ɗin daga soja ne. To saboda dama a samu wannan abun ne, mu bamu da wannan trade ɗin ne da zamu dinga zuwa a koya musu misali aikin wato bindiga da wasu abubuwa. Saboda bamu da wani trade a duniya wanda zai sa yawa matsala da wasu a duniya wanda zai kawo wannan. Amma wataƙila idan nan gaba aka samu wannan abun, ana iya faɗaɗa shi ya kasance su ma ana ba su wannan kamar arms training ɗin. Amma a yanzu physical training ne kawai da kuma drill ake koya musu. To wasu duniya kamar Iran da ka ga suna samun irin waɗannan, duk wani wanda ya gama kamar university da ka ga an ba shi wannan full military training shekara guda ko shekara 2. Daga nan kuma idan kuka fita sai a ce to ka je ka ci gaba da aikin da kake yi.